Suratu Abasa sura ce madaniya, kuma tana kunshe da ayoyi 42, kuma ita ce jerin sura ta 80 in ka faro kirge daga sama. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon fassara ma'anonin ta daidai. Mai Allah ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
Ubangiji ya ce abasa ya ɗaure fuska, wa tawalla ya kuma juya baya. An ja'ahul a'ma, kawai don wani makaho ya zo wurinsa. Wa ma yudrika, wa ya sanar da kai, la'allahu yazzakka, cewa shi wanda ka fuskanta ka ƙyale makahon, yazzakka zai tsarkaku, zai karɓi kalmar shahada, zai shiga musulunci, au yazzakkaru, ko zai ji wa'azi, fatan fa'ahu dhikra, kuma wa'azi din yayi masa amfani. Wa ya sanar da kai wannan? Wani tabbas kake da shi game da wannan? Amma man istaghna, amma wanda ya wadatu babu ruwan shi da kai, fa anta lahu tasadda, sai gashi kai kana fuskantar sa, kana ƙoƙarin tallata masa addinin shi, ko babu ruwan shi, ba ma ya kwaɗayin shiga cikin sa. Wa ma alaika alla yazzakka, menene laifin da ke kanka in bai tsarkaku ba? Wa ya ce sai ka damu da shiga musuluncinsa? In ya ki shiga bai cutar da kai komai ba, ba za a kama ka da hisabinsa ba. Shine wa ma alaika Allah ya zakka, ba wani laifi akan ka dan bai shiga musulunci ba. Ma alaika min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay, laysa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Wa amma man ja'aka, amma wanda ya zo maka, yas'a ay yaqsiduka, yana fuskantar ka, kai ya nufato gadan-gadan dan ya karu, wa huwa yakhsha, yana mai jin tsoron Allah da kaskantar da kai, fa anta anhu talaha, sai gashi kai kana shagala ga barinsa, ka ƙyale shi. At-talahi shine at-tashagul, wato ka ƙyale, ka shagalta da wani abu bayan ga wani abun kuma na bin ka baya. To hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Tirmidhi ya ruwaito, kuma hadisi ne wanda yake sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙarin tallata addinin musulunci ga wani daga cikin shugabannin Qurayshawa a daidai lokacin da Abdullahi ibn Ummi Maktum shi kuma ya riga ya karɓi musulunci din, ya zo ne wajen manzon Allah da nufin waɗansu tambayoyi dangane da abin da ya shafi addinin nasa. To shi manzon Allah yana ganin Abdullahi ibn Ummi Maktum ya riga ya samu, tunda har ya fita kalmar shahada. Yanzu duk abin da yake nema a faɗa masa ba wai za a faɗa masa wani abu ba ne da zai sa ya gamsu, ya riga ya gamsu. A'a, so yake a faɗa masa wani abu da zai yi aiki. Shi ko wannan mutum da manzon Allah ke hari, shi ko bai riga ya shiga musuluncin ba. Sannan kuma shi shugaba ne cikin mutanensa, irin wanda musuluntarsa musuluntar ɗaruruwan mutane ne ƙarƙashinsa. To wannan shine uzurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙyale shi, ya ƙyale Abdullah bin Umm Maktum, ba wai dan wulakantarwa ba, sai dan harin yayi babban kamu na wannan shugaban ya shiga cikin addinin musulunci. Hakan da yayi shine sai Allah ya zarge shi dan me yayi haka. An fahimta ko? Kaga ba a faɗi sunansa ba, kawai sai aka faɗi siffar, aka ce abasa ya ɗaura fuska, wata walla ya juya baya. Wane ne? Saboda yana da fada a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yayi abin zargi amma bai kai a ambaci sunansa da sunan zargi ba sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. To da haka ma waɗansu daga cikin manyan malaman malikiya suka ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa Abdullah bin Ummu Maktum ba a kansa ba ne ake zargin sa. Wannan abin ba dan Abdullah bin Ummu Maktum ba ne ba, sai dan kada hakan yayi tasiri ga Ahlus suffa, wato talakawan muhajirun ɗin nan da suka zo suka tare a cikin masallaci, a gaban su hakan ya faru. Kila idan Abdullahi bin Ummu Maktum zai iya jurewa, kuma da yake makaho ne ma kila bai ga asarari me ya faru ba, to waɗancan fa wanda suke kallo kar a samu ɗaya daga cikin su da zai samu shakka.
Game da mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Ko ma dai me aka faɗa, Ubangiji ta'ala yakan zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba irin zargin da yake wa sauran ɗaiɗaikun mutane ba. Zargin da ake wa sauran ɗaiɗaikun mutane ana zargin su ne kan sun aikata waɗansu manyan laifuka, amma zargin da ake wa manzon Allah ana masa ne akan tarkul aula, ga abu mai kyau ga abu mafi kyau. To idan ya ƙyale mafi kyau ya aikata mai kyau sai a zarge shi. Kawo ko wannan ba laifi ba ne ba, kamar yadda Allah ce afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kazibin. Ina fatan kun fahimta. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Sai ta me?
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Kalla kalma ce da ake amfani da ita don tsawa da kuma jan hankalin mai sauraro. Innaha lalle su ayoyin Alqur'ani tazkiratun wa'azi ne da tunatarwa. Faman sha'a zakara, duk wanda ya so sai ya ɗauki wannan wa'azi ya fahimce shi ya karu da shi. Fi suhufin, kuma asalin ayoyin Alqur'ani suna cikin waɗansu takardu ne mukarrama waɗanda suke da kima, ababen girmamawa masu daraja, marfu'atin kuma maɗaukaka, domin takardun asalin suna cikin lauhil mahfuz ne, su ne marfu'atin maɗaukaka, sannan mutahhara masu tsarki, bi aidi safara, suna hannun safara marubuta. Lafazin safara wato jam'i ne na safir. Idan an ce safir ana nufin katib, kamar da kake cewa katibun katabatun, haka kuma safirun safaratun, mala'iku marubuta. Haka kuma lafazin safir ana amfani da shi ga ɗan aike ko jakada. Daga nan aka samu as-safir a larabcin yau da gobe, ambassador kenan. As-sifara din kuma wato ofishin jakada, wato embassy kenan. As-sifara da yawa sinun din kasara, ba kamar da waɗansu suke cewa as-safara ko as-safara ba, wannan kuskure ne, sai dai as-sifara. An fahimta ko? Bi aidi safara, yana hannun marubuta, wato mala'iku marubuta, kiramin waɗanda suke da girma, barara kuma waɗanda suke da da'a ga ubangijinsu. Barara jam'in kalmar albarru, albarru mai da'a guda ɗaya, barara sun zanto masu da'a da yawa, dan su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wato dai asalin Alqur'ani mai girma yana cikin lauhil mahfuz ne, daga can aka sa mala'iku suka kwafo suka zo da shi saman duniya ta ɗaya, daga saman duniya ta ɗaya aka rinka saukar da shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kashi kashi gurgudan buƙata. Ina fata an fahimta, shine innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama ila akhirih. Sai ce
قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره.
Ubangiji ce kutilal insanu, Allah anti dan adam. A nan lafazin al-insan yana nufin jinsin dan adam, ba wai kowa da kowa ba, wani sashi daga cikin dan adam wanda ya kafirce ma Ubangiji ya kuma bijire masa, wanda su ne suka fi yawa sama da masu da'a ko masu imani. Kutilal insanu, Allah anti dan adam, ma akfarahu. Lafazin ma akfarahu ko dai mu ɗauke shi akan cewa siga ce ta ta'ajjub, yi mamakin kafircewarsa, yi mamakin bijirewar dan adam, domin in ba bijirewa ba ya za ubangijin da ya halicce ka ya samar da kai daga babu, samansa ce take maka rufi, kuma ƙasansa ce take ɗauke da kai, ruwan da ya saukar ne kake amfana da shi, tsirran da ya fitar ne daga cikin ƙasa kake ci, amma tare da haka ki bautata masa. Wannan babu mamaki cikin butulci idan dan adam yayi butulci, shine ma'anan ma akfara, ma'ana yi mamakin kafircinsa. An gane ko siga ce ta ta'ajjub, dama siga ta ta'ajjub ko dai ma af'alahu ko kuma af'il bihi. An fahimta ko? Ma akrama zaidan kana nufin yi mamakin karamcin zaidu, akrim bihi yi mamakin karamcinsa. An gane ko? To wannan shine ma akfara. Waɗansu suka ce a ma ɗin nan istifhamiyya ce, ma akfarahu, Me ya butultar da dan adam ya sa shi butulci? Menene shi abin da ya sa dan adam har ya butulce ma ubangijinsa? Wani irin ƙarfin hali ne da ƙoƙari irin na dan adam, gashi za'ifi zalil ya bijire ma wanda yake alqawiyul qahhar almuqtadir. Menene abin da ya ja shi zuwa ga wannan? Ina fata an fahimta. Duk wanda aka fasara yayi. Min ayi shay'in khalaqa, daga menene Ubangiji ta'ala ya halicci dan adam? Min nutfatin, daga digon maniyi ne, khalaqahu, ya halicce shi, faqaddara, kuma ya kaddara komai da komai nashi, ya kaddara masa rayuwar da zai a gidan duniya, ya kaddara masa aikin da zai, ya kaddara masa kasancewar sa mummuni ko kuma kishiyar haka. An gane ko? Summa as-sabila yassara, sannan kuma ya hore masa, ya sauƙaƙe masa as-sabila, tafarki na shirya, ta hanyar saukar da littattafai, ta hanyar turo da manzanni. Inna hadaina hus-sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdain. An gane ko? Wato shine sun masabila yassara, sannan ya sauƙaƙe masa tafarkin shirya, dan tafarkin shirya babu wahala cikin bi. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, millata abikum Ibrahim. Waɗansu malamai suka ce sun masabila yassara, sannan ya sauƙaƙe masa hanyar fita daga cikin mahaifa, domin a cikin mahaifa ne aka tara ɗigon mani ɗin, aka halitta ɗan adam, aka kaddara shi. Sun masabila yassarahu, sannan ya sauƙaƙe masa hanyar fitowa daga cikin mahaifa, aka haife shi lafiya. An gane ko? In ka fassara da wancan yayi, in ka fassara da wannan yayi. Summa amatahu, sannan kuma Ubangiji ta'ala ne zai karɓi rayuwarsa lokacin da ransa ya ƙare, lokacin da kwanakinsa suka ƙare. Fa aqbarahu, kuma Ubangiji ya kaddara masa shiga cikin kabari. Waɗansu malamai suka ce fa aqbarahu, ya rasar da shi, domin lafazin alqabru din dama ana nufin shine boyuwar abu, a neme shi a rasa. Dan haka da wanda ya mutu aka binne cikin kabari, da wanda kuraye suka cinye, da wanda aka yi ambaliyar ruwa, ruwa ya tafi da shi, duk dai a kabarahu, Ubangiji ya batar da shi, dan an neme shi da ya rasa. Bayan mutuwar dan adam an batar da shi. Wato kenan wannan ke nuna tambayoyi da za a yi wa mutum cikin kabari da kuma abin da ke cikin kabari na ni'ima ko azaba, ba wai ya takaitu ba ne kadai ga wanda aka binne. In dai ka mutu, magana ta riga ta kare. Dan abin da ake nufi da alkabar din shine wanzuwa da za ka yi wani zamani na bayan mutuwa kafin tashin kiyama, zamanin da ake kiran shi da suna albarzakh. Dama albarzakh ana nufin iyaka, kan iyaka, wato ka bar duniya kuma kai baka je lahira ba. Yanzu waɗanda suka mutu baka cewa sun tafi lahira. Lahira ai gaba ɗaya ake zuwa, ba wanda yake riga wani zuwa. An fahimta ko? Amma suna barzahu, in ji Bahaushe ya ce barzahu, hausantar da kalmar ya asali barzakh ne. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asuna. Bayan mutuwa za su je ne su rayu kuma a cikin barzahu, wato zuwa lokacin da za a tashe su zuwa lahira kenan. Yanzu duk wanda ya mutu ba lahira yake ba, wanda yake lahira. An gane ko? To kaga fa akbarahu, Ubangiji zai ajiye da mutum a matsayi na barzahu kenan. To kaga ko a nan gurin za a iya ni'ima, za a iya wa mutum azaba. Wanda ya cancanci ni'ima a yi masa, wanda ya cancanci azaba a yi masa. Na kawo wannan dan kore waɗansu al'aqlaniyun masu mummunar aqidan da suke ganin yaya za a yi kuce za a yi azaba cikin kabari ko a yi wa mutum ni'ima cikin kabari. To mun ji za a yi din ma, yaya za ku yi da wanda kuraye suka cinye, ko aka yi ambaliyar ruwa, ruwa ya tafi da shi, ba abin da shi ma cikin kabari ba, ko aka yi gobara gaba ɗaya ba a samu komai a jikinsa ba? To kaga wannan jahilcin su ne. Rayuwa ta barzahu ta sha bamban da rayuwa ta duniya. A duniya ne ba shi iya yiwa a yi maka azaba sai ga gangan jikinka ga ruhinka, amma a can gurin kuwa ruhi na nan, duk da lalacewar gangan jiki za a yi wa ruhi azaba din ko a yi masa ni'ima, ko mai shi din ya ni'imtu da ni'imar ko ya ji ɗanɗanan da wahalar da ke cikin azabar sama da yadda mai rai da ruhi a jiki ke ji. Dan wata rayuwa ce take cikin alamul ghaib, wato duniyar gaibu ce, sai dai ka sallama akan abin da Allah ya ce, abin ya fi ƙarfin tunaninka ko hankalinka. Ina fata an fahimta. Kuma kamar da na sha faɗa, dan mai dan adam zai kareta azabar kabari ko ya kareta nemar kabari kawai dan yana ganin shi ba zai iya gani ba? Jahilan har cewa suke wai, ah to dan ƙaramin rami, kun ce mala'ika fa guda ƙato ne, to shi kuma ramin kabarin ɗani ne guda ɗaya haka, an saka mutum a ciki, ina kartun mala'iku guda biyu za su iya su tashi mutum zaune da a cikin wannan dan ƙaramin ramin? Kaga jahilci ne wannan. Dan sun kwatanta abin da hankalinsu, sun kwatanta abin da ke faruwa a duniya, can ko barzahu ne ba duniya bace. Sun manta da cewa dan adam yana da hukuncin zaman ciki, yana da hukuncin zaman duniya, yana da hukuncin zaman barzahu, yana da hukuncin zama kuma na tashin kiyama. Kowane ɗaya cikin hukunce hukuncen nan ya sha bamban da dan uwansa. Hukuncin zaman ka a ciki, gashi kana da rai an busa maka rai, tun lokacin da kai wata 4 an riga an busa rai, kana nan kana ci kana sha kana birgima, ka juya nan gurin ka dawo mahaifiyarka, Kai mata kabe kabe a ciki har sai an juya wani lokaci an je likita ya juya. Duk ba kana da rai ba? Kana ci kana sha, amma ba ta baki ba, ta hanyar wani bututu na cibiyarka. Daga cikin abin da mahaifiyarka ta ci za a tatsa kai kuma a sa maka naka. A wannan lokacin rayuwar da kake ciki ta ciki ta sha bamban da rayuwar da mutane suke ciki a duniyarsu. Yanzu a nan duniya a kai mutum na likitoci su ce ba zai iya cin abinci ba, ce a sa masa bututu na cibiya irin wanda dama can a ciki da shi ake sa masa abinci. Zai yiwu kawai aje likitoci su samu wata roba su huda cibiyar mutum a sa a riƙa sa masa abinci ta nan gurin, kaga ba zai shiga ba, saboda hukuncin nan ya sha bamban da hukuncin ciki. Ina fatan kun fahimta. To haka kuma hukuncin bayan mutuwa ya sha bamban da hukuncin kafin mutuwa. Idan a kafin mutuwa baya iya wa mala'iku su shiga dan ƙaramin rami, to bayan mutuwa kuma wata duniya ce daban da baka santa ba, sai dai ka sallama kan abin da nassoshi na Qur'ani ko hadisi suka ce da kai. Ina fatan kuna fahimta. Kar mutum ya kwatanta abu da hankalinsa. Kuma gashi ana raye din ma, lokacin da kake bacci hukuncin kana bacci ya sha bamban da hukuncin kana farke. Idan kana barci yanzu kana farke, ba inda za a yi nan muna zaune daga fara karatun nan zuwa yanzu, sai ɗaya daga cikin kameraman ɗin nan sai ce mana ai yanzu yanzu nan ya je Dambuwa ya yi kaza ya dawo, ko ya je Makka ya sha ruwa ya dawo. Mutanen Makka yanzu sun sha ruwa sun gama sallar magariba, kawai jira ake isha ita ayi sallah. Mu gan shi da gurasa a hannu yana ci, ya ce mana daga Makka yake yanzu. Hankalin mu zai yadda? Amma idan ya kwanta barci sai ya farka a firgice sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai yanzu yanzu nan wata kura ta bi ni a guje, in yi nan tabi ta nan, in faɗi in tashi in faɗi, har na faɗa cikin wani rami tun na jike da tufafina, gashi da kyar dai yanzu, da kyar da haƙi da kyar da sha. Sai ya farka sai ya ba mu labari. Za mu kareta ko za mu gaskata? Zai yi hakan ko ba zai yi ba? To amma ba gashi a gaban mu ba, ba mu ga kurar ba, ba mu gan shi yana gudu ba, bai faɗa cikin ruwa ba, da ya faɗa cikin ruwan bai fallasa mana ruwa ba, amma duk mun yadda. To na bayan mutuwa sai mu ki yadda? Na bayan mutuwa sai mu ki yadda? Wace hujja muke da ita? To shi yasa duk abin da nasu ya faɗa sai ka yadda kawai. Thumma amatahu fa aqbara thumma idza sha'a anshara. Sannan lokacin da Allah ya ga dama sai ya tashi dan adam kuma. Kalla lamma yaqdi ma amara, ku saurara ku ji. Lamma yaqdi ma amara, har yanzu dan adam bai iyar da haƙƙin da aka umarce shi da yi ba. Lamma yaqdi ay lam yu'addi ma amara, ay ma amarahu bihi rabbuhu. Har yanzu dan adam bai biya haƙƙin Allah subhanahu wataala daidai ba. Kar ka yi kiyamul laili, ka yi itikafi da karatun Qur'ani da kaza da kaza da kaza, ka ɗauka to alhamdulillah yanzu kan ai mun riga mun gama, ai mun kammala komai. Lamma ya qadima, da saura, da saura matuƙar kana raye. Ina fata mun fahimta. Dan baka da tabbas da me zaka je ƙarshe. Wai ba farkon ba ƙarshen, ba girin girin ba, ta yi mai. Saboda haka in ka ganka a cikin tafarkin musulunci sai ka wa Allah godiya har ka rayu akan haka, ka mutu akan haka. An gane ko? Sai Allah ce mai
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ce fal yanzur al insanu, dan adam ya zura ido mana ya duba ya gani ila ta'amihi, ya zuwa ga abincinsa da yake ci. Wace masana'anta ce ta tsara masa wannan abincin? Kwayar gero, ƙwayar dawa, shinkafa, alkama, lemo, ɗata, makani, wane ne wane ne, duk abin da kake ci wata masana'anta ce ta har hada maka shi a haka. Fal yanzur al insanu ila ta'ami anna sababna al ma'a sabba, lalle mun saukar da ruwa daga sama sabban iyakacin saukarwa. Summa shaqaqna al-arda, sannan kuma lalle mun tsatsaga kasa shakkan matuƙar tsagawa ta yadda tsiro ya fito daga cikinta, abinci ya fito, kayan marmari ya fito. Fa ambatna fiha, sai muka tsirar fiha a cikin ita kasa din habban dukkan wani dangin ƙwaya, alkama, Shinkafa, gero, dawa, masara da sauransu, dukkan abu dangin ƙwaya abin aunawa. An gane ko? Wa inaban, sannan muka fitar da itacen inabi. A nan gurin an ambaci inabi don ya wakilci sauran kayan marmari, a madadin sauran kayan marmari. Wa qadba, da kuma ciyawa. Lafazin alqadbu suka ce ita ce ciyawar alqattu, wata nau'i ne na ciyawa da take fitowa ta yaɗo. Za ga a ƙasashen Larabawa suna cin abinci da ita. Sai a kawo abinci ko shinkafa ko gurasa da miya, sai kuma a kawo wani ganye a ajiye, kana ɗaukan ganyen kana ci kuma kana cin wannan. Alqadbu kenan. Waɗansu kuma suka ce lafazin alqadbu yana gaskatuwa ne daga dukkan abin da min sha'anihi an yi qudaba, summiya qadban li'annahu yuqdabu marratan ba'da marra. Shine dukkan wata aba da za a yanka kuma a ƙyale ta sake yaɗo sai kuma a yanka, ita ce alqadbu. Sawa'un dan adam ke ci, sawa'un dabbobi ke ci, sunanta alqadbu. Kaga ba za ka ce ciyawa har kawai ya gaskato akan ta ba, sai in kayi wannan bayanin da sharhi. Shi yasa Qur'ani wani lokaci ba tarjuma za ka yi masa ba, sai dai ka yi tafsiri. Don idan ka ce za ka yi tarjuma yanzu sai ka nemi kalma guda ɗaya da za ta baka wannan ma'anar sai ka rasa a Hausa. Amma da aka yi bayani dogo yanzu kowa sai ya fahimci meye alqadbu. Wa inaban wa qadba wa zaitunan, sannan Ubangiji ya fitar da itacen zaitun, wa nakhla da itacen dabino, wa hada'ika da lambuna ko gonaki, gulban waɗanda suke cike da itace. Lafazin gulb jam'i ne na al'aghlabu idan abin muzakkar ne, ko ghalba'u idan mu'annas ne. Sukan ce shajaratun ghalba'u, wannan itaciya ce ghalba'u, babba kenan mai rassa. Gulb sai zanto jam'insa kenan, itace masu manya-manyan rassa wanda suke haɗe da juna, shine hada'ika gulba. Dukkan abin da yake babba ko mai ƙarfi sai a ce masa in namiji ne al-aghlab, in mace ce cikin abin sai a ce masa al-ghalba'u, wato itaciya ghalba. Shi yasa a larabci suke kiran zaki al-aghlab, saboda ya zo ya haɗa ƙarfi daga kirjinsa zuwa kansa. Shi yasa baya yin waiwaye, sai dai juya gaba ɗaya da gangan jikinsa haka haka zaki yake, amma ba waiwaye ba. To sai su ce masa aghlabu. Walam ara dirghamaini asdaqa minkuma irakan idha alhayyabatin niksu kazzaba hizabrun masha yabghi hizabran wa aghlabun min alqawmi yaghsha basil alwajhi aghlaba. Kaga al-aghlab wato zaki kenan, al-aghlab kenan. Wa hada'ika gulba wa fakihatan, kuma ya fitar muku da kayan marmari, wa abba da kuma ciyawa. Lafazin al-abbu kullu ma tumbituhu al-ardu mimma ta'kuluhu al-hayawanatu duna an-nas, duk abin da kasa ke fitarwa wanda dabbobi ke ci banda mutane shine al-abbu a larabci. Shi kuma summiya abban li'annahu yu'abbu ay yu'ammu wa yuqsadu, saboda makiyaya suna neman ina yake su kai dabbobin su ci. Dan al'abbu din ana nufin alqasdu, abin da ake fuskantar sa, abin da ake nemo shi, abin da ake binciko shi. Ina fata an fahimta. Wa fakihatan wa abba, ina fatan kun fahimta. Mata allakum wa li'anamikum, wannan kan duk amfanin ku ne da kuma amfanin dabbobin ku. Wato a ciki za ku ci kuma ku ciyar da dabbobin ku. Wannan bai isa aya ba dan adam ya gane irin wannan hidima da Ubangiji ta Allah ya masa. Na'am.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Ubangiji ce fa'iza ja'at as-sakha, lafazin as-sakha shi ma suna ne cikin sunan tashin kiyama. An sa mata as-sakha li'annaha tusikhu al-azana, dan tana dimotar da kunne. Ka san idan aka yi tsawa da damana ta irin ƙara mai yawa ba sai ka ji kunnen ka wani dum har ka kusa daina ji. To ana kwatanta wannan da tsawon da za a yi ranar tashin kiyama. An fahimta ko? Shi sa aka ce mata as-sakha, wato mai dumautar da kunne, mai kamar ta kurintar da wanda ya ji ta, tashin kiyama kenan, busa da za a yi kenan. Fa iza ja'at as-sakha, idan kiyama ta zo, yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ranan da dan adam zai gudu ya ƙyale, ya gudu ya ƙyale dan uwansa. Al-akh ya iya zama al-akhu shaqiq, al-akhu li ab, al-akhu li um, dukkan sa.
Mutum zai gudu ya bar dan uwansa, wa ummihi wa abihi, ya gudu kuma ya bar mahaifiyarsa da babansa. Al'ummu ko dai mahaifiya wadda ta haife shi, ko kuma aljadda, domin hiya kazalika fi hukumul ummi. Al'abu ko dai mahaifinsa da ya haife shi, ko kuma aljaddu, li'annahu mislul abi inda faqdihi fi hawzi ma yusibuhu wa maddihi. Ko da kikar wani ce babu rabon gado ne, ma'ana dai haka ne, kaka yana matsayin wa? Yana matsayin uba kenan. Wa ummihi wa abihi, dukkan wani dangantaka sai ka gudu ka barta. Ga dangantaka na wanda kuke tare da juna yan uwa, ga dangantaka na waɗanda suke samanka mahaifa, ga kuma sahibatihi, dan adam ya gudu ya bar matarsa, wa banihi, ya gudu kuma ya bar ɗansa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ya'ya su ne banihi, zai gudu ya bar ƴaƴansa. Li kulli imri'in minhum, kowane dan adam a wannan rana yana da sha'anun, wani irin sha'ani, yughnihi, da ya wadatar da shi, baya tunanin kowa sai kansa. Mace ba ta tunanin mijinta, miji baya tunanin matarsa, ɗa baya tunanin uba, uba baya tunanin ɗansa, dan uwa baya tunanin dan uwa, wa da kane da ƴaƴa da waye, kowa ta kansa yake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuhsharun nas yawmal qiyamati hufatan auratan ghurla. Za a tashi mutane kafa ba takalmi, babu tufafi a jikinsu, ga kuma shayi ma da aka yi musu ya koma yadda yake. Sai ɗaya daga cikin matan annabi suke tambaye sa, tace yanzu haka za a tara mutane tsirara, ga maza ga mata, lalle za a ji kunya a wannan rana. Ita ke biyar Allah, ai a wannan ranan ba mai iya tuna waye ke gabansa ko bayansa ko gabansa ko ina ne dinsa. Kowa li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'anin yughnihi. Ba ranar kallo bace ba, ba wanda zai iya kallon wani ma bai ma san waye a gabansa ko bayansa ba, sannan da tufafi ko babu, shi ma bai sani ba ko da tufafi ko babu. A rikice ya riga ya an mantar da shi kansa ma. Musamman idan mutum ya rashin sa'a yana cikin waɗanda ba su biye ga Allah ba, fa an sahum anfusahum kenan, ulaika humul fas, Allah sai ya mantar da su kansu ma, a ƙyale su cikin wahala. Allah ya tsare mu.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Wujuhun, waɗansu fuskokin, yau mai izin a wannan yini, musfiratun, suna haske, shine musfira, daga al-isfiraru ne, akan ce isfarra subuhu ko asfara subuhu, wato asbahi ta zo da haske kenan, al-isfirar kenan. Dahikatun, suna dariya, mustabshira, suna cikin farin ciki. Wa wujuhun yawma izin, waɗansu fuskokin a wannan rana, alaiha ghabara, ƙura ce a kansu, tarhaquha qatara, kaskanci ya lulluɓe su. Qatara a nan shine wa tarhaquhum zilla, zilla ita ce alqatara, an gane ku? Waɗansu na fassara qatara da kura, amma zilla shine wato ainihin abin nan. Waɗansu kuma na fassara gabara da a madadin su fassara shi da kura sai su fassara shi da cewa wato mutum zai tashi fuskar sa baka kirin da ita ce gabara. Ulaika humul kafaratul fajara, irin waɗannan su ne alkafara, kafirai, sannan alfajara, fajirai. Alkafara jam'i na kafir, alfajara jam'i na fajir.